السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da hukuntawa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu rayuwar da ya alkawari wa bayansa na ƙwarai a ƙur'ani, ita ce hayatun tayyiba a duniya, kuma ya ɗauki rayuwarmu a cikin halin imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Ibadu da muke yi dare da rana, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana ba don halinmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala inda muka kuskure ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'i da muke dare da rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Ƙasar mu Najeriya muna da jarrabawa kala-kala. Akwai ɓangare na ƙuncin rayuwa, abin da za a ci, abin da za a sha, ko wajen zama, ko kuɗin makaranta, ko magani, ko wani abun da ya kama da haka. Ya Allah, duk wanda rayuwa ta kuntata gare shi, muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alƙayyum, Allah ya sauwaƙa mana, ya kuma sauwaƙa wa duk wanda rayuwa ta kuntata ta hanya wacce take ta halal. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Fitintunu da muke fama da su da ya shafi na kidnappers ko terrorist ko kuma bandits a ɓangarori da dama na ƙasar nan, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke tada irin waɗannan fitintunu, muna roƙon Allah ta'ala ya tausasa zukatansu, ya sanya imani a zukatansu, ya gyara halayensu, ya kuma sa su daina. Idan ba za su daina ba, muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan fitina da bala'i da shari da suka ɗauko to ya ƙare a kansu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 22 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, kwanaki masu falala da daraja da albarka. Sai mu ƙara ƙaimi a wunin Ramadana da a daren Ramadana. Mu takaita ababen da ba dole ba ne da rana saboda mu samu daman yin bautan Allah a waɗannan awoyi masu albarka na dare. Kuma kullum nakan ce mu ma a riƙa tunawa da mu a cikin addu'o'i, kamar yadda ake cewa a ramawa mai tafsiri da jan baki a niyyarsu, ba fa kura ba a nan, ku kiyaye.
Mai tafsiri da mai jan baki a rama musu aniyarsu. So in an tashi addu'a da Allah a tuna da iyayenmu da 'yan uwanmu da mu kanmu da zuriyarmu. Muna roƙon a mana addu'a ko? Shine babban abin da muke nema a wurinku. Musamman addu'a na kyakkyawan ƙarshe tafi kowace addu'a muhimmanci. Dukkan wani abun da aka ƙara bayan wannan, to mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Gabanin tambayoyi a karanta su da fara karatu, ina shigowa ana karanta Ƙur'ani, na ga ɗaya daga cikin yayunmu kuma malamanmu kuma aminanmu kuma ɗaya daga cikin shugabanninmu na addini, Professor Khalid Aliyu Abubakar, yana masallaci tare da mu. Malam, muna maraba da zuwanka, akaramakallah, insha Allahu ta'ala. Malam baya bukatan ta'arifi, kamar yadda Laraba ke cewa wai fa ta'ariful mu'arrafi inkarul lah. Idan kana ƙoƙarin sai ka bayyana wanda aka sani, kamar ma kana kalubalantan ba a san shin ba ne. Fa kana Sheikh ma'arufan ladal jami' wa la yajhaluhu illa jahilun. So muna maraba da malam, kuma sakatare namu na Jama'atu Nasril Islam, babban malami a jami'a, limami kuma na Juma'a, akan da kuma ƙarin abubuwa da yawa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da tamu gaba ɗaya. Muna fatan daga ƙarshen karatun akwai lokaci ai malam sai ya gaisa da mu koda na 'yan takaitattun mintuna ne. Allah ya amfanar da mu da abun da zai faɗa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na ga malam man Sagir ma a gabana, man Sagir daga Bauchi. To Allah ya albarka. Ga wasu daga Kebbi, muna da ina na Kebbi, akwai na Kebbi ko ina na Jega. To muna maraba da ku duka ko. Jiya na ga akwai mutanen Kano da suka zo nan, akwai na Kaduna, akwai na Jigawa, duka dai mun gaisa da su. Akwai jiya ma wasu daga Maradi, wasu daga Yamai, duka suna zuwa nan su ziyarce mu kuma su saurari karatu. To muna roƙon Allah ta'ala ziyara da suka yi Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Akwai wanda ya zo daga Kamaru ma shekaran jiya da shi musamman ya zo nan, kwanansa 3 aka yi karatu ya koma. So duka Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Suna aiki da damar su sadar da zumunci kuma su zo su saurari ɗan darasi da ake yi. To Allah ya karɓi wannan a matsayin ibada. Muna kuma godiya ga duk wanda ya zo, ko da ba mu kira garinka ko ƙasarka ba, mun yi godiya da zumunci, kuma Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Aran ma mal Injiniya Ibrahim, in akwai tambayoyi masu ma'ana ɗaya ko biyu ko uku sai a karanta gabanin insha Allah ta'ala karatu ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam imani ya kuma jikan iyaye.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya.
Ya ce tambaya ta zuwa ga Prof ita ce akan ingancin wannan hadisin. Man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin yudriku takbirata al-ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Jazakumullahu khair.
Sake karanta shi hadisi din.
Yace man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin yudriku takbirata al-ula kutiba lahu bara'atani.
Asalin hadisin kutibat, ya ce kutibat lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Kutibat ba kutiba ba ne, shi kutiba ya sa ko? Okay. Asali hadithi din na Imamu Tirmizi ne rahmatullahi alai, da ya kawo a mashhurin littafinsa wanda muke cewa Sunan Tirmizi. Asalin sunan littafin Jami'u Tirmizi ne. A wajen magabata shekaru ɗaruruka da suka wuce ya fi sanuwa da Jami'u Tirmizi, amma mu kuma yanzu a nan baya an fi sani da Sunanu Tirmizi. Hadithin ya kawo shi a hadithi na 241 cewa man salla lillahi fi jama'atin, ma'anansa duk wanda ya salla don Allah a cikin jama'a, yudriku takbiratal ula, kuma yana riskan kabbaran farko, kutibat lahu bara'atan. Kutibat ne fi'ili madhi mabniun lil majhul, tunda bara'a din mace ce yakan zo da ta na alaman mace, So ya zo da kutibat lahu bara'atan. Bara'atan sai zama shine na'ibul fa'il din. So ba zai zama bara'atain ba, tunda na'ibul fa'il din marfu'u ne, yurfa kuma bil alif wa yujarru wa yunsabu bil ya. So da haka sai zama kutibat lahu bara'atan. Bara'atun, wato za a rubuta masa barranta guda biyu. Barranta ta farko shine Allah zai barrantar da shi daga wuta. Barranta ta biyu, za a barrantar da shi daga munafurci. Asali hadisin na Anas bin Malik ne, Anas bin Malik bin Nadir bin Damdam shi ya ruwaito, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake khadiminsa. Imamu Tirmizi da ya kawo hadisi din ya illata shi a sharha da yayi, kamar yadda ya zo cewa kala Abu Isa, Abu Isa ya ce. To karkashi sai aka ya nuna a cikin hadisin akwai ghairu mahfuz ta janibi na farko, na biyu kuma ya dan nuna akwai hanyar da ya zo a matsayin mursali. Waɗannan mun san dai mahfuz da kuma hadisi mursali ko mursali shine wa mursalun, kamar mai manzuma ya ce wa mursalun minhu sahabiyu saqat. Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce wannan kuma ibara akwai kuskure, saboda in kace mursali shine wanda sahabi ya faɗi, to ai in ma ba mu san sunansa ba, in muna da yaƙini sahabi ne, ai as-sahaba kulluhum udulun. So in dai sahabin ne wanda ya cika sharuɗan suhuba aka cire, to ai ya zama ingantaccen hadisi. Ai rashin sanin ya cika sharuɗan sahabin ne yasa ake kokonton ingancinsa. Sai ya ce ibara ya dace a ce wa mursalun man duna tabi'i saqat, wato wanda ya zo bayan tabi'in ya faɗi. Wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. So kaga sai a ce wanda ya zo bayan tabi'i ba mu sani ba ko sahabi ne ko ba sahabi ba, amma in ya cika sharuɗan suhuba, to ai illa ta isnadin kuma daga nan ta gushe, don as-sahaba kulluhum udulun. Amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya kawo hadithin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da cewa hadithin an tara hanyoyinsa, hadisi ne mai kyawu. A hadithi a cikin Sahiha na 2652 ya ce in an duba hanyoyin hadithi, hadithi ne hasan, kuma ya tara dukkan hanyoyinsa, ya yi ta hakikinsa. So ala ayi halin, abin da aka fi nutsuwa da shi shine cewa hadithin ya kunu hasanan bi turuqihi wa shawahidihi, kuma hadithi ne mai falala. Iya daga cikin hadisan da ke taimaka mutum ya yi abin da ake cewa self judgment ko self assessment ko self criticism ko self evaluation. Shine kai da kanka ka riƙa yi wa kanka hisabi, sai ka gwada. Hadisin ya ce duk wanda ya sallah na kwana 40 don Allah, na farko kaga kwana 40, kwana 40 sallan farilla guda 200 kenan, don 40 times 5 zai baka 200. So sai ka ɗauka kwana 40 sallan farilla. Na biyu, yudriku takbiratal ula. Malamai suka ce a ma'ana at takbiratal ihram, yana riskan takbir na ihrami, bi ma'ana yudriku takbiratal ihram kenan, yana riskan kabbaran harama. Na uku suka ce kuma da liman ratibi. Ba haka kawai ka makale a gidanka ga cewa ɗanka yi mana limanci, ba dalili sai ya kabbara ko ya tada ikama. Suka ce a'a, tare da liman ratibi, wato ka je masallaci. In kai kwana 40 a masallaci da ke da liman ratibi, kai sallah 200, kuma ka riski kabbaran harama na kowace sallah 200 nan, to ka samu garaɓasa biyu. Imanin da ya sa ka zama ka dawwama akan wannan har ka cimma burin kuma ba ka yi failing ba, na farko insha Allahu ta'ala an barrantar da kai daga wuta gobe kiyama. Matukar ka tabbata akan wannan, ka barranta daga wuta. Na biyu kuma za a barrantar da kai daga munafurci, wato kusancinka ga Allah da yin ibada da jajircewa da ya sa ka riski wannan, munafuki ba zai iya yi ba. Don saboda mai ai su munafukai illa kusala ne kadai. Ko da sallan ne ma sun tashi suna hamma ne, haka za ga suke sallah. Duk taɗin duniya bai jin kasala, amma daga ya tsaya sallah to sai ga ana fara tada ya kama Allahu akbar, sai ga da haka za ga yake yi. Ba kuma ina nufin duk wanda ya hamma a sallah munafiki ba ne fa, a kiyaye, saboda mutanenmu da judgment. Ba haka nake nufi ba, da Allah. Kar ka san mutanenmu da son yin wa juna hisabi. Wani zai ji kawai daga ya ga wani dattijo Ya kwane na ƙiyamun laili, ya huto asuba yana ga ce, to ga munafuki. A'a, ba haka nake nufi ba, wallahi ni ban nufi haka ba. In haka ne to na janye, in haka kuka ɗauka na janye. Ba na so a muzanta wa kowa zato. Musulmi na ƙwarai zaton alheri yake ga kowa. Ba daidai ba ne mu riƙa muzanta zato. Kawai misali na bayar. Yawwa, kai ma wata ran sai ka yi hamman a sallah. Yawwa, so a kiyaye. So ala ayyi halin, a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na 2652, ya ce hadithi ne da yake hasan. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya da alaramma.
Insha Allahu muna cikin lafiya, ga aran nan kana ganinsa da ƙarfi kaman wani soja, ba jakin sayarwa ba, kaman soja.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam, Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin gidan aljanna, amin ya hayyu ya qayyum.
To amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya.
Ya ce don Allah a karanta wa malam wannan tambayar. Ya ce tun da na ji ana tambaya a kabari ba na iya cikakkiyar bacci idan na tuna, kuma an ce da Larabci za a yi tambayan kuma da Larabci za a ba da amsa. Gashi kuma mutane da yawa ba su iya Larabci ba, don haka nake tambayan malam yaya tambayan kabari zai kasance. Daga mai ƙaunarka, wato daga mai ƙaunarka Malam Khalifa Sambo Jiniyo Fantamin Lafiya.
To je, wato kai ma Junior Pantami ne daga Lafiya, Lafiya Nasarawa State kenan ko ina? Lafiya haka, Allah sarki. So baka iya Larabci ba kuma, ai sai ka je ka fara koyan Larabcin, ai lokaci bai kure ba. Ai sai a je a dage a shiga makaranta a koyi lugal Arabiya, ko ma dan ba komai dan a fahimci Qur'ani, tunda shi Qur'ani Balarabe ne. Kaga abin da zai taimaka a fahimci Qur'ani ai yana da muhimmanci. Kuma mu waɗanda yawa a nan nasan suna jin Larabci kuma ba Larabawa ba ne, da yawa kuma sun zama manyan mashurai. Ko Sibawaihi ai ba Balarabe ba ne. Sibawaihi ba Balarabe ba ne. So ala ayyi halin, Larabci yare ne, kuma waɗanda ba Larabawan ba sun koya, wasu ma har suka fi Larabawan iyawa. So ala ayyi halin, yare ne mai daɗi kuma yare ne mai sauƙi. Sai ku je jami'a wajen su shi Professor Khalid Aliyu Abubakar su ba ku admission, sai ka je ka yi ka koyi Arabic language. Akwai kuma madaris da dama ma na Asabar da Lahadi na koyan Larabci. In kuma kana da fursa, ka je ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa ka zauna, don daga cikin abin da ke sa a koyi yare shine zama cikin masu yin yaren. Sai dai unfortunately mafiya yawan Larabawa ammiya suke yi, ba standard Arabic na Ƙur'ani ba ne, unfortunately. But amma zama a can ɗin kuma akwai makarantu da ake Arabic fusa mai kyau ɗin. Kan tambayar ka, maganan tambayan kabari cewa da Larabci ne za a yi, hadisin ya kawo cewa da Larabci ne. Ai ga hadisi mai tsawo na Albara bin Azib wanda ke cikin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. A uwar littafin, ba talhisi ba, a shafi na 59 hadisin ya fara da cewa wa innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal ila al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama' dhidul wujuh wa ma'ahum kafanun min akfanil janna, har zuwa za a zo cikin kabarinsa. Hadisin iya da tsawo, a ce man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Tambayoyi uku ko huɗu, wanda suka ce uku suka ce ɗaya tambayar A and B ne, wanda suka ce huɗu ne kuma sun ɗauki kowace tambaya mai cin gashin kanta. Man rabbuka, waye mahalicinka? Ma dinuka, me addininka? Ma ilmuka, menene iliminka? Ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai za ku ce akan wannan da aka aiko zuwa gare ku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Albara bin Azib ne, iya da wa'azi mai muhimmanci a ciki, wanda fiyayyen halitta ke cewa intahaina ila alqabr walamma yulhat. Ana tona kabarin lahadu, fiyayyen halitta iya da sanda, sai ya riƙe, sai ya kafa ta a ƙasa, sai ya daga kansa, sai ya ce ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr. Hadithin iya cikin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, zai zama shafi na 59 ya fara. Kan cewa da hadisin da Larabci yake, don fiyayyen halitta ba Larabe ne, kuma duk wata magana da Larabci yayi. Cewa za a yi tambayan da Larabci ne a kabari da filin kiyama ko ba da Larabci ba, malamai sun kara wa juna ilimi a kai.
Idan muka duba fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, sun yi magana akan tambayoyin kabari a volume na 3, kuma sun amsa tambaya wannan a namba na 450, 450, na'am, cewa an yi maganganu uku akan tambayan kabari da wani yare za a yi. Na farko suka ce za a yi da wani yare ne mai sunansa Asiraniya, Syriac language, Syriac, wanda Ibn Uthaymin rahimahullah da aka tambaye shi da cewa da wannan za a yi a cikin littafinsa, sai ya ce subhanallah, sai ya kora maganar. Syriac language asali yare ne da yanzu da asali yare ne da ya shahara a duniya a ƙasashen Larabawa, amma a yanzu babu ƙasashen da ake yin sa sai guda biyu, kuma shi ma ɗan kaɗan ne, cikin ƙasar Syria da kuma ƙasar Iraq, a nan ne ya saura. Sai ya ce wannan babu dalili, abinda kawai ke nuna cewa shine waɗanda suke faɗan magana sai su ce ai Annabi Adam asalin yaren da yake magana da shi kenan, to tunda shine babanmu da yaren Adam za a yi, amma yare ne kuma da ya shahara a zamanin Isa alaihi salam. To sai zama wannan magana kwata-kwata ba ta da asali. Magana ta biyu da ta uku su suka fi asali. Na biyu suka ce, kamar yadda Lajnatu Da'ima suka faɗa a mujalladi na 3 namba na 450 ɗin, suka ce na biyu sun ce za a yi ne da Larabci, kowa a cikin Larabci zai. Mun da kan tambayar mai tambaya kenan, cewa da Larabci za a yi. Sai suka ce eh, maganar cewa da Larabci babu nassi, amma kuma ba za a iya kora maganan ba, saboda shi ne asalin yaren da fiyayyen halitta ya zo da shi, da shi Allah ya saukar da Ƙur'ani, kuma ko babu komai zai da shi aka yi ta hakaito mana labarin Ƙur'ani ɗin da Larabci. Sai suka ce cewa Larabci na cikin yaren da za a yi ba za a iya kora wannan ba, tare da cewa babu nassi da ya faɗa ko ya kore, sai dai kawai ƙara'in. Na uku suka ce ana iya yi kuma mutum a bawa kowa dama a tambaye shi da yaren da yake ji. In Bahaushe ne a masa Hausa, in a ce masa waye mahalicinka, menene addininka, idan Bayarabe ne a masa Yarbanci, idan Ibra ne a masa Ibranci, idan Bature ne a tambaye shi da Turanci, idan Bafulatani ne a yi Fulatanci, idan Kanuri ne maybe a dan bashi gyada sai a tambaye shi da Kanuranci din ko zai a bashi gyada tukunna sai a yi gara mu dan taba su kaɗan go. So ala ayi halin, magana ta biyu da magana ta uku sun fi ƙarfi. Akwai littafi na Ibn Uthaymin rahimahullah muhimmi da ya magana mai tsawo a kai, Sharhul Aqida As-Safariniya, volume ɗaya ne shi, a shafi na 435 ya ce maganan cewa za a yi da yare na farko ɗin ba yi da asali, amma sai ya ce ana ba wa mutum ikhtiyari, shine in yana jin Larabci ya yi Larabci, in baya ji a masa tambaya da yaren da yake fahimta. Ina ga dai wannan magana za ta sa ka iya yin bacci yanzu. So inda Hausa kake so za a maka da Hausa. Sheikhul Islam rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa shi ma ya yi magana a kai, volume na 4 shafi na 300, yana cewa maganan yare na tambaya a kiyama babu nassi da ya kawo, aqlan au naqlan, wato ko da hankali ko da nassi babu abin da ya tabbatar, babu a hadithi, babu a Qur'ani. Kuma sai ya ce yana daga cikin abubuwan da bai dace mu shagaltar da kanmu da su ba, don da na da muhimmanci da addinin ya gaya mana za a tambaye mu da yare kaza don mu shirya. Kuma babu nassin da ya zo ya ce kowane musulmi a duniya sai ya iya Larabci. A'a, mu san Allah shine aka wajabta mana mu bauta masa. Wani kuma ba sharaɗin da aka ce kowa sai ya zama shaihin malami. Mafhum? Tayyib, da aka ya ce yana cin abubuwan da kada a damu kai da yawa, amma ala ayi halin bai kore ba, sai ke cewa in dai an je filin kiyama ai za a tambayi kowa, kuma kowa zai amsa gwargwadon imaninsa ne, ba gwargwadon yaren da ya iya ba. Ala ayi halin, in akwai magana mai ƙarfi shine za a yi Larabci, in baka jin Larabci za a maka yarenka. So da wannan ina roƙon da Allah daga yanzu a riƙa dan samu ana bacci, kuma ka tashi a ƙarshen dare ka yi tahajjud ko kuma in ka yi tahajjud ka mana addu'a bawan Allah daga lafiya. Malam Khalid kace ko me? Khalid ko? O Khalifa ko? So Khalifa, da Allah sai a dage a yi bacci ko? To wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Muna Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya mun tsaya a darasi na 21, za mu tashi darasi na 22. A ramma, idan ka gane kan wace aya za a tashi, bismillah kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين.
Ali Imran aya ta 145, Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha, wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha, wa sanajzi shakirin. Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin, baya iya yiwuwa ga wata rai, an tamuta, ta rasu, illa face bi iznillahi, da izinin Allah, kitaban mu'ajjala, ai wani abu ne maktubi, rubutacce da aka sa masa lokaci. Allah ta'ala ya ce wa may yurid thawaba duniya nu'tihi minha, wanda yake neman duniya za mu iya bashi wani ɓangaren duniya, ba dukkaninta ba. Wa may yurid thawabal akhirah, wanda ke neman sakamakon lahira ko jin daɗin lahira ko rabo a lahira, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi wani rabonsa a lahira da don lahira ba ta mutum ɗaya ba ne, ta duk waɗanda suka bi Allah a duniya ne. Wasa najizi shakirin, kuma da sannu insha Allahu ta'ala ba da daɗewa ba Allah zai saka wa bayin da ke gode masa. Wa ma kana li nafsin, baya iya yiwuwa ga wata rai, rai ɗin nan na mutum ne ko na dabba, rai ɗin na mai imani ne ko mara imani, ran na babba ne ko yaro ne, ran na ɗan birni ne ko ɗan ƙauye ne, mai arziki ne ko talaka ne, mai mulki ne ko mara mulki ne, ƙaƙƙarfa ne ko mara ƙarfi ne, lafiyayye ne ko mara lafiya ne, dukkan wata rai ba ta rasuwa illa bi iznillahi, ai bi iznillah, ai illa bi amrillahi, sai da umarnin Allah. Bi ma'ana ajalinmu Allah kaɗai yake da iko akan yaushe za mu bar duniya. Idan yau duk duniya masoyanmu ne, idan lokacin da Allah ya kaddara za mu bari, wallahi al'adim sai mun tafi. Idan kuma Allah ta'ala bai rubuta lokacin tafiyanmu ba, to in duk duniya ƙinmu suke, ba za su iya ɗaukan ajalinmu ya yi ba, sai lokacin da Allah ta'ala ya yi mai ya rubuta. Shine illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Kalmar kitab ɗin nan ai maktub ne, saboda asali idan abu ya zo ala wazani fi'alun yakan iya ɗaukan matsayin me? Ismul maf'ul. Don haka kitaban ai maktuban ne, mu'ajjala ai bi ma'ana Lahu ajalun ma'alum, wani abu ne rubutacce da yake da date. Duk duniya nan Allah yana rubuce da ajalinmu, ran yaushe mutum zai rasu, a wace shekara ce, a wane wata ne, a wane kwana ne, a wane awa ne, a wane minti ne, a wane sakan ne. Kowanne yana rubuce, babu guda ɗaya da mutum zai iya canjawa. Allah ta'ala ya rubuta ajalin nan, a rubuce yake a wurin Allah, babu daɗi babu rage. A ma in kana da misalai a ƙur'ani ko guda ɗaya ko guda biyu waɗanda za su ƙara taimaka mana wannan ayan, ka kawo ɗaya ko biyu, kada ya wuce haka, na san halinka saboda lokaci. Yauwa, ɗaya ko biyu.
لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Misali ɗaya sai ka ƙara ɗaya.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. والله خبير بما تعملون.
Jazakumullahu khaira. Wannan misalai ne guda biyu. Na farko, mu tafi ƙarshen aya ɗin, likulli ummatin ajal. Allah ya ce kowace al'umma na da ajali, date da aka sa na barinta duniya. Wannan zai zama Suratu Yunus ko aya ta 49. Allah ta'ala ya ce likulli ummatin ajal, kowace al'umma na da ajali. Idza ja ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a iya jinkirta musu awa ɗaya ba, wala yastaqdimun, ai wala yastaqdimuna sa'atan ne, sannan ba za a ƙara awa ɗaya ba. Bi ma'ana babu jinkiri, babu ƙari. Yanzu a ce saura maka shekara 11 da wata 11 da awa 11 da minti 11, ko da a ranar ne, mala'ikan ma da ke ɗaukar rai ba zai iya ƙara maka awa ɗaya ba lokacin da Allah ya sa mutum zai tafi. Misali na biyu da aran ma ya kawo ita ce aya ta ƙarshe a Suratul Munafiqun, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ko kuma ka ce aya ta 11, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai jinkirta wata rai ba, idza jaa ajaluha, idan ajalin ya riga ya zo. In dai ajali ya zo, to babu ran da za a jinkirtawa. Shi yasa duniyan nan tana da sauƙi, sai mu ɗauke ta da sauƙi. Abin da Allah ya rubuta na ajali da arziki shine mutum zai samu a duniya. Ko ya bi Allah ko ya sabi Allah, ba zai iya ƙara wa kansa wani abin da Allah ta'ala bai bashi ba. Ajalinmu nan shine na ƙarshe. Kuma ko a aikace mu da muke Najeriya, ai irin jarrabawa da mutane da yawa suke shiga su fita, ko babu aya babu hadisi, ya dace mu gane cewa rai ba ta rasuwa sai ajalinta yayi. Duk irin jarrabawa da aka yi a jihar Borno, akwai wanda ba su taɓa barin garin ba shekara 10 kuma suna raye. Wani an kashe ɗansa, an kashe babansa, an kashe makwabcinsa, amma sahu sai wani a kashe wane da wane, sai na tsakiyan kuma ya tsira bai rasu ba. Wani tun da aka fara shekara 15 yana zaune a garin, babu abin da bai gani ba. A nan Abuja a wancan shekaru ɗin, in muka auna, ai a headquarter 'yan sanda ma ai mun ga abin da ya faru. Aka ɗana bama bamai, nawa suka rasu, motoci suka ƙone, wasu a cikin wurin Allah ya tseratar da su da ransu. Mai gidanmu shugaba Muhammadu Buhari, ai mun ga abin da ya faru gare shi 2014 a Kaduna yana tafiya. Motar da yake ciki a 2014 dukkaninta aka faffasa ta da bullet ta ko'ina. Motar in ka gani ba za ka ɗauka cewa akwai kadangare a ciki da ya tsira da ransa ba, amma haka ya fito babu abin da ya faru gare shi yana ciki, kuma ba bullet proof ba ne. Haka ya fito, Allah ya kuɓutar da shi. A the same shekara babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, haka ya faru gare shi. Harin da aka yi President Buhari 2014, sama da mutum 82 suka rasu a wurin, kuma shi ake targeting, shi ya fita ya tsira, farcensa bai karye ba, wasu kuma da ajalinsu ya suka rasu. Haka babanmu Sheikh Dahiru Bauchi a the same shekara 2014 aka kai mar hari, sama da mutum 28 suka rasu a wurin. Shi din kuma Allah ya tseratar da shi. Don me? Don ajalin na Allah ne ba na mutum ba. Babanmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a Jos, ba haka ya faru ba?
A 2015 aka zo masallaci, babu attack da ba a yi ba, kuma shi ake targeting, amma Allah ya cire shi, ko farcensa bai karye ba. A wannan wurin sama da mutane 40 an ce sun rasu. Wannan bai ishe kai dan Najeriya ai ko ba a ja aya ba, in ka ɗauki irin waɗannan misalan sun ishe ka. Waɗannan kawai simple misalai ne na mutane sanannu da muka sani. Abokinmu Professor Baba Gana Umara Zulum Amini, ai mun ga abin da ya faru gare shi. Shi kansa a jihar ta Borno ya je irin ziyarce-ziyarce local government, abubuwan da ya gaya mun ya gani, ya ce in dai ba wai ajali Allah yake da shi ba, shi kansa bai tsammanin zai rayu ba. Kawai shi abin da ya tabbatar shine ranar ƙarshe ta zo. Har san da ya dawo gida ya gane, ya ce to ashe dai ajalin bai yin ba, amma da ya ɗauka ya riga ya yi. Kuma wannan ya faru da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma in ya huta, bayan sati ɗaya sai ya koma. Ai kai ka san in ai Allah Allah ne, in ba Allah buwa zai yi haka? Kuma duk wani mutum da ya gwagwarmaya a rayuwa, ko na addini, ko na shugabanci, ko na juyin juya hali, ya shiga irin wannan. Kowa zai baka misalai kaca-kaca da za ka gane lalle ajalin na Allah ne, kuma Allahn Allah ne, in ba shi ba ba mai iya ɗaukar ran ɗan adam. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wani yana iya cewa to ai akwai hadisi na Bukhari da Muslim, wanda Muslim ya kawo shi a hadisi na 2775 da ke cewa may yuridu lahu ay yazid lahu fi umrihi wa yansha lahu fi nasabihi falyasilir rahim. Ya zo da hanyoyi daban-daban. Wanda yake son Allah ta'ala ya ƙara masa a rayuwarsa, wa fi riwayatin fi umrihi, sannan kuma Allah ya ƙara rahama kamar a ce a zuriyarsa, to ya sadar da zumunci. Magana mafi inganci na fasarar hadisin, ba wai kwanakin Allah zai ƙara ba, kwanakin yadda suke ne, amma albarkan kwanakin ne Allah zai ƙara. Sai ka rayu shekaranka 40 a duniya, sai ya zama achievements ɗinka na ilimin addini, ilimin rayuwa, na rufin asiri, na amfanar da al'umma ya fi wani wanda ya shekara 140. Abin da ake nufi ba kwanakin za a ƙara ba, albarkan kwanakin Allah zai ƙara. Sai ka rasu 'yan shekaru kaɗan. Duba marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, shekararsa nawa a duniya ya rasu? Duk bai wuce 47 ba. Amma duba irin ilimi da ya karantar da al'umma a 47 years har ya koma ga Allah, bai wuce 40 da yan kai ba, bai kai 50 ba, wajen 47. Duba dan uwa Malam Muhammad Awwal Albani Zaria, shekarun su nawa suka koma zuwa ga Allah? Waɗannan misalai ne kaɗan. Ka duba irin su Imamun Nawawi rahimahullah, ka duba irin turath na ilimi da suka bari. Kai a ce kawai ka zauna ka kwafa shekarun da suka yi a duniya, ba wai irin da ba, a yanzu shekarun da suka yi a duniya ka kwafa da kwamfuta ko da biro da takarda, ba wai alkalami da tawada da babu wutar lantarki ba. In kai wasa, shekarun da suka yi a duniya in kai su, ba za ka yi kwafan aikin da suka yi ba. Kawai ka zauna ka kwafa, ba za ka iya yi ba. Littafin Riyadus Salihin, malamai da dama suka ce kusan duk duniya a musulunci banda Ƙur'ani babu littafin da aka rubuta shi, aka buga shi, aka fassara shi a yarurruka ya watsu a duniya irin Riyadu Salihina. Menene? Albarkar rayuwa ne. Da yawansu ma ba su koyi aure ba suka koma zuwa ga Allah wasunsu. Duba littafin Arba'una Hadith nan kusa, ka duba albarkarsa. Arba'una Hadith kadai da muka tashi muke karantawa, ka duba shi, ya zama gaba ɗaya kamar duk wanda ya tashi zai yi hadisi kawai da Arba'una Hadith zai fara. Kamar wata ka'ida ne, in ma baka yi ba kamar laifi kai a wurin malam, baka yi Arba'una Hadith ba za ka wuce. In mene? Ai albarkar rayuwar ne, albarka ne na rayuwa da Allah ta'ala ya zuba a cikin rayuwar tasu. Kuma magabata da yawa haka ne, kwanakin yan kaɗan ne. Yanzu duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Da kafa ya tafi aikin haji. Da ya isa kwanakin da ya ɗauka zai tafiya da kafa, sai ya isa gabanin kwanakin a fara aikin haji. Da ya je harami sai ya ga ba abin da yake, sai ya ce bari ya rubuta Zadul Ma'ad. Babu marja'i, babu reference, kawai zama ne na jiran aikin haji da kayan rubuta ainihin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad tun daga farko har ƙarshe, bai nemi reference ƙwaya ɗaya duba ba, da kayan rubuta. Kawai ya iso aikin haji ne ba a gama ba, ba a fara ba, kawai sai ce bari ya rubuta littafi. Ka duba su, asalinsa volume 4 ne, ka je ka ga ilimi da ya zubar a ciki. Amma babu marja'i, bai shiga labirari ba, bai shiga Google ba, bai shiga wani kaza ba, haka kawai ya zauna ya rubuta. Ai shine albarkar rayuwa din. Irin su Uthman bin Affan, Su Abdurrahman bin Auf, abinda suka yi da dukiyarsu, ai albarka rayuwa ne, albarka ce na rayuwa. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, har a yanzu da daman mu albarkacin da'awarsa muke ci, da ya zo ya fitar da mutane daga shirka, ya nuna musu kaɗaita Allah. Menene? Albarkar rayuwar ne. To haƙiƙa ne, ba wai kwanakin ne za su ƙaru ba, albarkar rayuwar ne sai Allah Ta'ala ya ƙara ta. Amma ajali haka ne. Wannan kuma bai zama dalili kana talaka ce to tunda ajalin haka ba ne, daga kaga ana harbi sai ka je ka tara ka ce a harbe ka. A addini bai karantar da haka ba, ba daidai ba ne. Ko kuma mutum yana da amana ta al'umma a hannunsa ya ce a tunda haka ne ma duk wanda ya rasu ajalinsa ne, to ai ba damuwa, sai mu kwantar da hankalinmu ko a yi ta kashewa. A'a, ba kuma daidai ba ne. Shi human effort wajibi ne, iya cikin ɓangaren tawakkali. Gabanin mu ce mun dogara ga Allah, sai mu yi abin da doka ta ce mu yi don mu kare ranmu, rayukan iyalanmu, rayukan talakawan da ke ƙarƙashinmu. In mun yi dukkan ƙoƙarinmu, Allah ya kawo ajalin abu ya faru, sai mu ce haka Allah ya so. Amma ba mu sake ba mu ce haka Allah ya so. Ko a dokar Najeriya, abin da yake kan haƙƙin shugaba na farko shine security and welfare. The primary responsibility na shugaba shine security da kuma walwalan al'umma. Kuma ƙur'ani ya nuna mana wannan ɗin su ne Suratu Quraish aya ta 4, Suratu Nur aya ta 55, min babil misal. In ka duba constitution na Nigeria 1999 as amended, section 14 subsection 2 article B ya ce security and welfare. Shi za ka ga ko da tattalin arziki ne, ko ci gaban ilimi, ko bunƙasan ilimi, ko harkan kasuwanci, duk inda security ya kankama, to an fi yin nasara a wurin. Shekarun baya ba wanda ke sha'awan zuwa Lagos, amma da aka samu ci gaba da tsaro a Lagos, ka duba yadda tattalin arzikinsu yake bunƙasa. A Nigeria, in ka zo mu arewacin ƙasar, duk jihar da ke da aminci, to za ka ga an fi yin karatun addini, an fi sakewa a yi harkoki, an fi yin noma, kuma a harkan kasuwanci an fi sakewa a yi. Shi yasa kullum muna gode Allah. Jihata ta Gombe, bincike ya bayyana ita ce ta farko a Najeriya a zaman lafiya. Mun gode wa Allah. Yana da wahala kaga abubuwan da suke faruwa a jihohi da yawa suna faruwa a Gombe, yana da wahala. Ka duba fa, Gombe a cikin North East take, amma in ka je can ka ga aminci da ake da shi. Ba mu ce babu jarraba ba, akwai, amma ka je ka ga aminci, ka ga harkan kasuwanci, ka ga komai da ke gudana, mutane suna harkokinsu, za a fita tafsiri ba a fargaban komai a dare, sai ka ƙara gode Allah. Muna godiya kuma da kuma yabo zuwa ga shugabanni da suke tsayawa ko a ƙasa akan harkan security ko a jiha. Gwamna Muhammad Inuwa yana ƙoƙari matuka da gaske a area na security a Gombe, there is no doubt. Kullum na shiga Gombe na fito ina farin ciki. Kaga har ƙarfe 1 na dare mutane suna harkokinsu. Ka fito 1 a.m. za ka sai abu, sai ga shago a buɗe, mai shagon shi kadai ne a ciki. Ka zo, bai tsoron kowa, bai tsoron ma abu a masa fashi a shagon. To shi yasa duk abu na farko a rayuwa babu abin da ya kai security. In ka je Kano, iya daga cikin benefit na Kano, ka duba irin yawan jama'ar da ke Kano, amma duk irin matsalan ta'addanci, kidnapping, bandit, za ka ji Allah ya kare Kano. Kuma wannan ya ɗan ɗauki shekaru da yawa, tun Ganduje yana gwamna har zuwa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har zuwa shi Gwamna Abba Gida Gida, duka za ga an yi maintaining. So jihar Gombe da Kano a arewaci na daga cikin jihohin da ake da ci gaba. Inda ake da jarrabawa ma akwai su, wasu kuma shugabannin a wurin ma suna ƙoƙari, ba jarrabawa ce ta Allah, suna ƙoƙari iyaka, ina yaba musu. But amma in Allah ya kawo jarrabawan a nan, sai mu karɓi kaddara in mutum ya yi duk abin da zai iya. But ala ayyi halin, a ci gaba, harka ta aminci tana da matuƙar muhimmanci. Kar mu sake wai kuma mu ce a'a, ai an ce kawai illa bi idnillahi kitaban muajjala, kawai mutum ya bar rayuwarsa babu yadda take. A'a, ba daidai ba ne. Duk abin da za mu ɗauki mataki, mota ba burki, kada ka shiga cikinta. Jirgi, pilot da ce muku akwai dai matsala, kar ka shiga. Hanya babu kyau, kar ka ce a illa bi idnillahi kitaban muajjala, kai za ka bi. A'a, ka juyo. Wannan shine fa ka'ida, ka juyo, akwai ajalin don. Amma in ka sa kanka a halaka kuma, Allah zai kama ka akan wanda ya kashe kansa. Allah Ta'ala ya kare mu daga wannan. Allah ya ce wa may yurid thawaba dunya nu'tihi minha. Wanda yake neman yayi nasara a duniya, yake neman rabo na duniya ko sakamakon duniya, Allah Ta'ala ya ce za mu iya bashi. Wa may yurid thawabal akhirah, wanda ke neman sakamakon lahira, Shi ma Allah zai iya bashi rabo daga lahira. Shi musulmi na ƙwarai yana neman lahira ne da duniya, amma kuma yana fifita neman lahira akan neman duniya. Sannan in ya samu duniyar, yana aiki da ita don ya yi nasara a lahira. Shi yasa in duniyar kake nema kace babu lahira, Allah yana iya baka wani rabon duniya. Sai ka ga wani bai yadda da Allah ba, kuɗi yadda ka san injin bugawa shi yake saboda arziki, lafiya kuma kaman jakin sayarwa. Duk kuma abin da ya nema a duniya sai ya samu, amma a lahira kuma sai ya zama zero. Wani kuma lahirar yake nema, sai Allah ya haɗa masa duniyar da lahira, irin su Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar, dattijan arziki, irin su Uthman bin Affan, lahirar suka nema sai Allah ya gwama musu da duniyar. Irin su Abdurrahman bin Auf, lahirar ce amma sai Allah ya hada da duniya. So kana shi yasa a ka'ida mu nemi lahira da duniya. Na fara kiran lahiran don ta zama ita ce priority, ita ce aulawiya mafi muhimmanci, da kuma duniyar. Ita duniyar kuma in muka neme ta, kar mu yadda neman duniyar ya gurɓata lahirar. In ku Allah ya ba mu duniyar, sai mu yi aiki da duniyar don mu gyara mai lahirar. Amma hatsari a rayuwa shine zama mutum kawai duniyar kadai yake nema. Babu bala'in da ya kai wannan. Mu nemi lahira, mu nemi duniya. A ran in kana da misali ko ɗaya ko biyu akan wannan da za su taimaka mana a Ƙur'ani, sai ka iya shawagi ka kawo misalai ɗaya ko biyu. Ina ga ya isa, ba sai ya kai uku ba ko? Ko a ƙara mar uku? Ɗaya biyu ya isa? To ka nemi ko da ɗaya biyu in kana da ayoyin da za su taimaka mu fahimci wannan a Ƙur'ani, ka nemo mana su.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
أولئك.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
وحبط ما صنعوا.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Za ka ƙara kenan? Sai an sai ka ƙara. Kai gwani, to bismillah, ƙara in ka da.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Ya dai isa haka.
كلا.
Ya ishe ka haka. Ya ishe ka haka. Wani mutum ne da bayi da lafiya na hankali, sai zo ya samu wani mutum na cin abinci a bakin shagonsa a kasuwa, abinci mai daɗi yana ci. Sai ya koma gefe, marar lafiya mai taɓa hankali suke cewa, "Kuɗinka ne, ci abinka. Kuɗinka ne allaji, ci abinka." Yana ta jira ya rage masa, shi kuma allaji bai rage ba. Ya zama saura kaɗan, yana tashi sai ya fisge kwana ya ce, "Ko kuɗinka ne, ya ishe ka." To a ramma, duk da dai akwai ayoyin, ya ishe ka haka ko naka ne? To da ya ka haɗan da aiki. Ina ga na farko ya kawo man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harfihi ne ko? Wa man kana yuridu harsad duniya nu'tihi min hako. Zai zama Suratu Shura aya ta 20 kenan. Allah ta'ala ya ce wanda yake neman rabauta ta lahira za mu ƙara masa. Kaga kenan Allah zai ƙara man lahiran kuma ya ƙara masa duniya. Amma wanda ya zama burinsa kaɗai duniya ne, Za mu iya bashi ɓangaren duniyan, amma a lahira bayi da rabo kwata-kwata. Kaga neman lahira yana sa Allah ya ƙara maka bonus da bonanza na duniya, amma neman duniya babu lahira yana sa duniyar a rasa ta. In ma an same ta, ba abun sha'awa ba, lahira kuma zero. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Ita ka kawo ta biyu? Zai zama Suratu Hud kenan ko? Aya ta 15 da 16. Allah ta'ala yake cewa man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda ke neman rayuwar duniya da ƙawarta, nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Amma sai ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. In dai duniyar ne za mu ba su, amma a lahira ba su da rabo. Dukkan mutum ko musulmin da ya zama wai duniya kadai yake tunani, bai tuna akwai lahira, to wallahi yayi asara a rayuwa. Duniya yar gaggawa ce. Man kana yuridu duniya, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Ina ji ita na haraka kawowa kuma na kawo, to sai a yafe mini. Zai zama Suratul Isra aya ta 18 da 19, ta 20 din na hana shi kawowa, kuma ni baki na ya subuta na kawo ta. Ashe na gane yadda Qur'anin ya ja ka kana ka wuce, daɗin abun ne. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda ke bukatan yar gaggawa, ajjalna lahu fiha ma nasha, za mu iya gaggauta masa abin da muka so, ba dukkan duniyar ba. Sai Allah ya ba mutum wani ɓangare. In kuɗi ne, sai a bashi kuɗin a cire albarka. In mulki ne, sai a bashi a cire albarka. In sarauta ne, sai a bayar a cire albarka. In 'ya'ya ne kawai, sai a bayar a cire albarka. Ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu, amma thumma ja'alna lahu jahannama fa yaslaha madhmuman madhura. In duniya yake nema, ko da ya ce shi ya yarda da Allah ɗaya, amma duniya ne kadai a dictionary sa, ba zai hana a shiga wuta ba. Shi yasa ai nassosi ba su ce musulmi ba zai shiga wuta ba. Wanda bai shiga shine musulmi na ƙwarai. Amma ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda yake neman lahira kuma yayi aikin lahira, ba fa da baki ba, lahira yake so kuma yayi aikin lahira, yana mumini, wa huwa mu'minun, sai ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan su ne aikin su abun godiya. Shi yasa ya ce wa sanajzi shakiri na ƙarshen aya. Sai ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Allah zai iya ƙara waɗannan, ya ƙara waɗannan daga cikin kyautarsa. Amma dai wanda ya nemi duniya ba a ƙara masa da lahira. Wanda ya nemi lahira kaɗai ne Allah yake iya masa kuma ɗan ala koro ko a masa gyara da duniyar. Amma ba dama ya zama kawai tunaninka duniya ne kuma ka ce za a maka ala koro ko a baka bonus ɗin lahira, babu. Duk abin da za mu yi a duniya ya zama priority mu shine lahira. Kar mu kuskura duniya ta yaudare mu. Kuma muna rasuwa ɗin nan fa magana ta kare. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Da abin da muke yi a duniya da shi ake gina mana lahira. Shi musulmi kuma na ƙwarai ba ce akan ya zo duniya ba neman kuɗi, ba kasuwa, babu sana'a, me dalili? Kawai shi kullum masallaci. Hatta annaba ba haka suka rayu ba. Suna zuwa kasuwa, suna kasuwanci. Mu nemi kuɗi, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin rayuwa, dukkan wani abun da ke da amfani a duniya a ganmu a ciki. A ganka mahaddacin Qur'ani kana karanta medicine, mahaddacin Qur'ani kana engineering, mahaddacin Qur'ani kana law, mahaddacin Qur'ani kana accounting. Ya zama muna wannan. Mahaddacin Qur'ani kana kasuwa, mahaddacin Qur'ani kana noma, mahaddacin Qur'ani kana kafintanci. Mai karatun addini ya san sunna, ya san fikihu, dan kasuwa ne, ya san kaza, dan kasuwa ne mai tafiya China, ya je Dubai, yayi kaza da kaza. To haka ake buƙata mu zama, ba wai mu shantake a duniya kawai an ce lahira mu koma masallaci. A'a, fiyayyen halitta da kansa ya fita yayi kasuwanci.
Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fita yayi kasuwanci, Sayyidina Uthman yayi kasuwa, Ali ibn Abi Talib yayi kasuwa, Umar ibn al-Khattab yayi kasuwa. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani yana ta hakikan hadisai a Maktabatar Zahiriya, yana zuwa ya buɗe shago ya gyaran agogo don yayi me? Don ya ci abinci. So shi yasa ita duniyar mu neme ta, amma ba ita ce muhimmanci ba, mafi muhimmanci ita ce lahira. Allah ta'ala ya ba mu lahira. Don haka wa sanajid shakirin, da sannu Allah zai saka wa masu godiya zuwa gare shi, godiya da zuciya, godiya da baki, godiya da gabbai, dukkanin ukun nan su shiga. Allah ta'ala ya mana baiwa da yin godiya gare shi ta kowane ɓangare. Da wannan lokaci zan tsaya ga Fadilatu Sheikh Ustaz Professor Khalid Aliyu Abubakar hafizahullahu ta'ala, falyatafaddal wa yulqi ilaina kalima aw kalimatayn, wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yubarik fi dhalik. Jazakumullahu khairan insha Allah. Eh, na'am. Eh to, tafaddal, sai ka bashi waje ko ni in bashi nawan kawai. Eh, kai zauna, shi ya zo ya ko yaya, kai ka zauna da shi, ni bari in ba da wuri kawai. Bari in ba da wuri ni in koma kasan, ai yafi. Ba komai, bismillah. Bismillah. Ba damuwa.
السلام عليكم. الحمد لله خير، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بشهر الصيام والقيام وأجزل فيه الخير والفضل والإنعام. نحمده تبارك وتعالى وهو الكريم المنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام. ثم أما بعد، شيخنا الجليل الشيخ الأستاذ البروفيسور عيسى علي إبراهيم الفنتامي da shauran jama'a baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da matuƙar farin cikin samun damar kawo wannan ziyara ta 'yan uwantaka, ta ƙauna da soyayya da girmamawa ga wannan babban bawan Allah, ɗan baiwa wanda Allah ya masa ni'ima mai yawan gaske. Sai ka rasa duk inda ka shiga kana ganin kamar bayanan sai ya leƙo ka ce ga nan ina nan. Duk inda ka shiga babu shakka zalika min fadlillahi alaik, wannan falalar Allah ce gare ka a matsayinka na malami, sai ka ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa daga cikin talabatul ilm ko ulama ba da yawa ne suka sami irin wannan baiwa da Allah ya maka ba. Sai dai muna taya ka murnar ba da gwargwadon iyawarka na wannan amana ga al'umma wurin karantarwa da kuma dagewa akan karantarwa, karantarwa kuma mai tsafta, mai burgewa. Ga malam yana da uslubi wanda ke mai kyau, uslubun shayyiqun, uslubun hakimun, yana da uslubi mai kyau. In ka dai zo ko a murtiki ka zo, to zaka ji ka dan wataya, domin sai ya sace maka iskar wannan kumburin da kai ta hanyoyi na hikma. Wa kana fadlullahi alayka azima, shaykhana al-professor Ali Isa Ibrahim Al-Fantami, wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah tana da yawa a kanka bisa waɗannan alkhairori. Kuma kullum ukarriru aqul, ina maimaitawa, ya wato Ɗora tubalin duk wani ma'aikaci da kuma Allah ya yi masa ɗaukaka irin wacce Allah ya masa. Kuma a nan ne Baitul Qasid ɗin, to a nan ne Allah yake sake ɗaukaka shi, yake sake bunƙasa lamarinsa. Da Allah ya bashi, to sai sake dawowa ga Allah ɗin. Kuma ake yi wa addinin ɗawainiya, ake yi wa al'umma ɗawainiya. Babu shakka za ku ga wato kamar ka ce malam wani undertaker ne, za ku ta kawo rikicin, amma in ya girgije ya tashi zai zubar da ku. Jarrabawa, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo. To fa hadha in dalla ala shay fa innahu yadullu ala muhawalatihi lil ikhlas wa thabati ala al haqq. In ya nuna wani abu, to yana nuna ƙoƙarin da yake yi wurin dagewa akan ikhlasi da kuma kan gaskiya. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara taimako. Babu shakka duk wanda ya zo yana fa'idantuwa. Fa'idantuwa za ka ji karatu ne da ake mai tsafta, ga bincike ciki, ga kuma hangen nesa wanda yake mai kyau, kuma da nufin ƙoƙarin ɗora al'umma akan turba. Muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya ƙara masa basira, Allah ya yalwata ƙirjinsa, ya ƙara masa haƙuri. Duk wanda ya san malam yanzu ƙirjinsa ya buɗe ƙwarai, abin da bai iya ɗauka da yanzu malam yana ɗauka ma sai ya murmushi sai a wuce. To wannan duk haka harkar da'awa take, ya goge kuma haka ake kai, kuma haka ke fata za a ci gaba. Allah ya tsawaita rayuwa da yawa cikin alkhairi da albarka, a ci gaba da wannan wato ba da gudumawa ga addini da kuma al'umma. Allah ya wa malam albarka, Allah ya wa iyalinsa da zuriyarsa albarka baki ɗaya, mu ma Allah ya mana albarka baki ɗaya. Waffaqani Allah wa iyyakum li lailatul qadr, ja'alani Allah wa iyyakum min al-maghfurin al-faizin, ووفقنا أن نكون من المغفور لهم جميعا. بارك الله فيكم وشكر الله لكم وشكر الله أخانا وعالمنا وصديقنا وشيخنا الحميم الشيخ البروفيسور إبراهيم علي عيسى علي إبراهيم الفنتامي. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاكم الله خيرا.
شكرا.
Malam, kusan akwai Sheikh Ibrahim Kaduna shi ma da ya zo?
Amma late ya zo ko?